Hakikanin al'amari, Turawan da suka ji tsoron Allah a waɗannan zamanin sun ce ya kai lokacin da ya kamata a kawar da hassada game da musulmi. Musulmi su ne suka gano asalin waɗannan abubuwan, amma abin da ya faru, 'yan bayansu sai suka kwanta, sai suka daina bincike. A lokacin nan jami'o'i ne musulmi suka kafa, da asibitoci, da laboratories, da wuraren bincike iri-iri. Suka rinka bincike game da dabbobi, game da tsirrai, game da halittar jikin ɗan adam. Halittar jikin ɗan adam, wasu malamai su bincike game da fata, wasu game da jijiya, wasu game da ƙasusuwa, wasu game da ɓargo, wasu game da tsoka, wasu game da jini. Haka suka yi ta bincike. To sai suka yi ta rubuce-rubuce akan waɗannan abubuwan da suka gano. Sakamakon waɗannan bincike, sai suka ga abin da ya dace shine a ware wata makaranta da za a rinka karantar da 'ya'yan musulmi waɗannan ilmomin. Don haka ka koyi ilimin addini, ya ake tauhidi, ya ake sallah, azumi, zakka, haji, to sai a ce ana so za a mai da kai likita na musulunci. Musulmi su suka fara yin irin waɗannan jami'o'in. Idan aka yi wannan jami'a ko kuma wannan kulliya, wato faculty, idan aka yi aka ga cewa wannan na engineering ne, sai a ce to a yi workshop inda za a rinka nuna practical application, ya ake ɗabbaka wannan abin a aikace. Ko kun fahimta, jama'a? A nan ne na gaya muku lokacin da wani malami ya karanta aya ce ta Alkur'ani da Allah yake cewa: "Awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa Rahman." Wai mutane ba sa ganin tsuntsaye ne waɗanda suke fiffirwa, suna fiffirwa, suna tashi? Idan suka yi fiffirwa suka tashi, sai kuma su kale fuka-fukansu. Sai Allah ya ce ba wanda ke riƙe su fa sai Allah mai rahama. Limamin Kurtuba, garin da Turawa ke kira Cordoba, Andalus, garin da Turawa ke kira Alandalus, garurukan da a yau suna cikin ƙasar Spain, limamin Juma'a da ya karanta wannan aya sai ya ce, in har Allah zai riƙe tsuntsu a sama, to ni ma liman Allah zai riƙe ni. Aka ce, liman, kamar yaya? Ya ce, ku banni. Sai sa aka kamo mishi tantabara, harbiya da sauran tsuntsaye. Sai zauna ya nazarin yaya shirin fuka-fukan yake. Sai je sai ya samu kwangwala. Kaga daga nan zaka gane akwai kimiyya a cikin abin. Bai samu ice ba, domin in ka kalli fuffuken tantabara bai da nauyi, so in ka je ka sa katako bai shiryu ba. Don haka sai liman sai ya samo kwangwala. Ina fatan kun san kwangwala, gwangwala. Da ya samo ta sai ya ce to yanzu wannan ya ga yadda Allah ya shirya mata fuffuke. Sai ya karya cikin ƙashin fuffuken, sai ga irin fluid da irin jijiyoyin da Allah ya shirya ba irinsu ne shirya a cikin ƙashinta na daban ba. Sai gane ashe fuffuken shi kanshi yana ɗauke da wani maiko ko wani mai ko wani sinadari a cikin shi. Liman ya samo sinadaran da yake ganin za su iya haɗa mishi wannan. Da haka ne wannan malami ya fara shirya wa kanshi fuka-fukai dama da hagu. Ya hau kan minaret, wato manara ta masallaci. Sai ga liman, bismillahi majriha wa mursaha, liman yana tashi a cikin gari. Liman ya landing, sai zauna ya rubuta to iya ina aka kwana. Kaga wannan 'yan engineering kenan. 'Yan medicine fa, sai aka samu musu da teaching hospital. Sai ana samo dabbobi, bera, gafiya da makamantansu, suna yankawa, suna bincike a kai, suna gano abubuwa, suna rubutawa. Gashi nan idan kana bincikawa akan intanet sai ka ga har hotonsu ake, amma sai ka ga liman ne da rawani da alkyabba, amma gashi nan a cikin laboratory, gashi nan a cikin kaza, gashi nan a cikin kaza, gashi nan a cikin kaza. To da wannan al'amari ya haɓaka, jama'a, sai musulmin duniya sai suka yi shawarar to abin da za a yi, a kafa university ta science and technology. Shine sai aka kafa ta a ƙasar Andalus. Da aka kafa ta sai zama suna karantar da komai da Larabci. To da tafiya ta tafiya sai suka buɗe ƙofa. Kar ku manta da mun ce su ce su karantar da 'ya'yan musulmi. Sai suka ce shikenan, yanzu tun da wannan ilimin ya wadata cikinsu, don za su iya ba da admission ga kowa.
Sai suka rinka ɗiban 'ya'yan Kiristoci. Ina son ku yi marking Andalus, ka je ka karanta tarihin ta, yadda Najeriya take haka Andalus take. Arewacinta su ne garin Garnata, Kurtaba, Andalus ɗin, wato ƙasar Spain. Arewa musulmi ne a arewa. Manya-manyan garurukan su ne Garnata, shine Tura suke kira Granada, sannan sai Andalus, Alandalus, sannan sai Kurtaba, Cordoba. Waɗannan manya-manyan garuruka su ne a arewa, musulmi ne. Sannan sai kuma ainihin kudanci, su kuma Kiristoci ne. To a arewacin Spain ne aka yi wannan jami'a. Da suka ga sun karantar da 'ya'yan, sai suka ce to yanzu su ba da dama 'yan kudancin ma su rinka zuwa ana ba su admission. To da aka rinka ba su admission, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi, sai suka kulla makirci. Ku tuna karatunmu na ɗazu, kar ka taɓa amincewa da su. Da suka ga sun karantu, sai suka ɗauko wani makirci, shine duk wani littafi da duk wani research da duk wani discovery da musulmi suka gano, suka bi a hankali suka juye shi daga Larabci zuwa Turanci. In na ce zuwa Turanci, ba lallai Turanci Turancin Ingilishi ba, ma'ana yarensu. Da suka tabbatar cewa ilimin suna da shi, littattafan suna da su da yarensu, sai suka haɗa kai dare ɗaya sai suka ƙona jami'ar. Sai aka neme su aka rasa. Sai suka koma, sai suka ci gaba da developing waɗannan researches, suka ci gaba da haɓaka da binciken nan. Ƙarshe sai suka ce duk musulmin da yake so to ya zo gurinsu. Amma akwai abubuwan da dole sun fi ƙarfinsu, sun kasa su ainihin wato samar da nasu. Misali, sunayen abubuwa da musulmi suka rinka sawa, kamar alkaline. Alkaline a cikin chemistry musulmi ne suka sanya sunan. Da suka koma sai zama ba za su iya cire alkaline su sanya sunan wani abu ba, sai suka bashi a haka. Haka alkohol, alkohol da duk ire-iren waɗannan abubuwa, sunayen kanwa ne, sunayen abubuwa na chemistry ne, sai suka bar su a haka. To sai sunayen professors da waɗannan researchers musulmi waɗanda suka gano waɗannan abubuwa, su ma sai suka kasa su cire su sa nasu, domin kuma a ilimi ba zai yiwu wani wanda bai yi abu ba kawai saboda ƙarya, tarihi zai zo ya ƙaryata ka. Sai suka ga abin ya musu nauyi. To shi kenan, yanzu su ci gaba da barin sunan wane, Al'imam Albattani shi ya gano wannan. Sai suka ce a'a, a yi corrupting sunan, ka a ce Battani, sai su ce Batatios, Batatios. Al'imamu Fakhruddin Razi, sai su ce Rezes. Muhammad Arrazi, sai su ce Rezes. Sai suka bi sai suka yi corrupting, suka ainihin gurɓata sunayen, sai zama kai in kana karatu, in ka san wannan ɗin, ka zo ka san wannan, ka san cewa waɗannan abubuwan namu ne. Ko kun fahimta, jama'a? To amma ya aka iya? To daga baya sai suka nemi duk wanda yake son wannan ilimi ya taho gurinsu. Bayan sun cancanza waɗannan sunaye ko sun gurɓata su, sai kuma sai suka shigo da wasu irin al'adu nasu na addinansu, da wasu irin rantsuwoyi nasu, da wasu irin ƙa'idoji nasu, da kuma sanya suturu irin nasu. Misali, during graduation, 'ya'yan musulmi suna sanya alkyabba ne da rawani ranar da za a yi graduation kenan. Da suka tashi sai suka ainihin ɗauko irin rigar da reverend fathers suke sawa, sai suka ce to shikenan, tunda musulmi lokacin yaye ɗalibai suna sa alkyabba da rawani, to su kuma shikenan a ɗinka riga irin ta fastoci. Ita ce aka kawo mana har nan. Kana Abdullahi ko Ibrahim, ranar da za su yi graduating naka diploma level, degree, har ya kai yanzu 'yan secondary, sai ka ga su ma ana ɗinka musu irin wannan riguna na Kiristoci. Haka ne, shine tarihin abu. Da suka taho, yadda sunaye yake na hierarchy shugabancin makaranta, ma'ana wannan shine shugaban makaranta, al'amid, wannan shine kaza. Da suka tashi sai suka ce duk su ciccire, su ɗauko mukamai na coci su sa. Sai ka ji dean, Sai ka ji HOD. Duk waɗannan mukamai ne na coci, sai suka kawo, sai suka sa in their academic system. Suka ce kuma dole ka bi, you have to abide with their rules and regulations, saboda nasu ne. 'Ya'yan musulmi da musulmi galibi ba su san waɗannan tarihin ba. Shi yasa dole sai ka ga yaranmu suna narkewa a cikin waɗannan abubuwan, amma babu alaka. Misali yanzu, me yasa dole sai ka sa bakar coat za ka je defending case a kotu as a lawyer? Addininsu ne. Babu dalilin da zai sa na yi ilimin lauya da babban riga ba zan iya zuwa in tsaya ba. Sai a ce, eh, ai yau baka sawo coat ba, baka sawo coat, ma'ana yau baka yi shirin kare shari'a ba, don haka ba za ka tafi da farar riga ko kuma doguwar riga ko malin malin a matsayinka na lauya ka je ka yi aiki a kotu ba. Sai a ce accountant ga irin rigar da zai sa. Shin kuɗin ba za su kirgu ba ne sai in ya sa coat? So sun shigo da al'adunsu da addininsu. Me nake so in ce kenan? Yanzu mu ma idan muka gina makaranta, ya kamata mu shigo da al'adunmu da addininmu. Amma kaga saboda jahilcin da da dama daga cikin musulmi suke da shi, akwai wata uwa ba da dadewa ba ta ce wallahi ita ta yaba da ɗaliban makaranta Albani Science Academy saboda 'ya'yan makwabtanta, alhamdulillah, suna makarantar. They speak a polished English, they have this, they have this, they have this. Ta ce, "But malam, I am sorry, your uniform is not charismatic, they don't look smart." Na ce, "Yes, but that is my religion and culture, and as the proprietor of the school, I determine what they wear. So if you want your boy, if you want your child to be admitted into my school, then you have to admit my rules and regulations, including my culture and my belief." Ƙarshe dole dai ta kawo ɗan nata dai, amma ita dai abin da take so, tana son dai ta ga an sa kaya irin na arnana. Look at this. Ta kasa fahimtar ita da kanta ta yi shaidar yaran suna da basira, suna da kaza, suna da kaza, ma'ana, amma jamfan nan ta hana su su fahimta. To tun da jamfa ba ta hana su su fahimta ba, dangalallen wando bai hana su su fahimta ba, ashe fa innaha la ta'mal absar. Ashe ba shirt bane, ba coat bane, ba zanzaro bane, ba necktie bane. Ko kun fahimta, jama'a?